أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Yau muna ɗauke ne da bayanin da ya shafi tsaro a Najeriya, wadda muka yi take ma wannan jawabi namu da wa za mu gaskata, shugaban ƙasar Nijar ko kuma shugaban ƙasar Najeriya da gwamnatinsa. Wannan jawabi yana da alaƙa da maganganun da shugaban ƙasar Nijar ya fito ya yi 'yan kwanaki da suka wuce, gun da ya nuna cewa lallai ta'addancin da ake yi a Najeriya akwai sanin gwamnatin Najeriya ɗin, ko ma a kira da sa hannunta a ciki. Wadda bayan ya yi waɗannan maganganu aka samu fadar shugaban ƙasa da masu maganganu da yawun shugaban ƙasa suka fito suka ƙaryata wannan magana na shugaban ƙasar Nijar. Sai dai in abunmu ba da gwamnatin Najeriya shawara ne, sai mu ce ba irin wannan ƙaryatawan ya kamata ku yi gare shi ba. Idan ya yi magana ku fito ku ce ba haka ba, to ba abin da ya kamata ba kenan. A aikace ya kamata ku ƙaryata shi. Me nake nufi? Shine a duba a ga abin da ya faɗan ba haka ba ne, amma a daidai lokacin da kuke ƙaryata shi, alhali muna ganin gwamnoni, za ka samu gwamnan da yanzu yake kan mulki yana zargin gwamnan da ya gabace shi cewa shi ya ƙarfafa 'yan ta'adda. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, irin waɗannan zarge-zarge ya gudana tsakanin gwamnoni. Ko ka samu wani gwamna ya kai ƙaran wani sanata cewa an samu wannan sanata da hannu dumu-dumu cikin taimaka ma 'yan ta'adda. Duk waɗannan abubuwan suna faruwa a Najeriya. Amma kawai yanzu bayan shugaban ƙasar Nijar ya fito ya yi magana, kawai sai ku zo ku ce abin da ya faɗa ƙarya ne? Yana da kyau ku ƙaryata shin, amma a aikace. Idan mutane suka laluba su ga an samu tsaro, an samu zaman lafiya, sai ya zamo wannan yanayin ya ƙaryata shugaban ƙasar Nijar. Amma ba kawai da ya yi magana sai ku fito ku ce ba haka ba ne ba. Irin waɗannan maganganu suna nan da yawa, amma na zaɓi in kawo guda ɗaya in buga misali da shi, kamar yadda yanzu za mu danna ku ji wani Bafulatani gunda yake zargin gwamnatin Najeriya cewa da sa hannunta a ta'addancin da ake yi a nan ƙasar, kamar yadda za ku ji ya ce.
Idan ba gwamnati ta ɗaure man wanda yake cikin daji ya ta'addanci ba, Allah Ubangiji ya tsine man, Allah ɗauki rayuwa ta a wurin nan. Bahilla ce saniya aka san shi da ita, sai noma. Saniya ba ta haihuwa bindiga AK 47. Bahilla ce bai da makera da zai kera bindiga AK 47. Gwamnati ke turowa har muka samu.
To ire-iren waɗannan mutane suna da yawa. Saboda haka ba shugaban ƙasar Nijar ne kaɗai yake zargin gwamnatin Najeriya da wannan ba, har 'yan ƙasa akwai waɗanda suna zargin wasu daga cikin gwamnatin da sa hannunsu a cikin aikin ta'addanci. Saboda haka warware matsala ba shine ku fito ku ƙaryata shugaban ƙasar Nijar ba. Warware matsala shine tunda ku kuka ce za ku iya, aka zaɓe ku, to ku fito ku yi iya bakin ƙoƙarinku wurin koran ta'addanci da kawo zaman lafiya. Kila haka ɗin ya amfane ku ko da wurin zarcewa ne kuwa. Wannan shine zama na farko. Walil kalam tatimma.
Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.